To kaga sharrin Yahudi kenan, har yau haka suke yi. Duk abin da za su yi, za su yi. Wata rana wata baturiya ta taɓa zuwa ta same ni, wata min interview, tana ta faɗa, sai ta ce min, to ba wata rigima ne tsakanin musulmi? Na ce, wace rigima kike so su yi? Shin babu rigima tsakanin 'yan Tijjaniya da Ƙadiriya? Na ce mata babu. Babu tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Izala? Na ce babu. Me kike nema a wannan? To sai ta haƙura. Kullum wannan abin ake togaɗowa, a zo a togaɗo ka, a togaɗo ka. Aka man tambaya, waɗansu sun ce maulidi ba kyau, waɗansu yana da kyau. Na ce haka ne, daidai ne. Inda duk aka haɗa kai ba wanda ya ce ba kyau, ai da ma ba a shiga wani abu ba. Ai dole a samu kowa fahimtar sa bambanta. Wani ya fahimci cewa yana da hujja a yi, wani yana da hujjar ka a yi. To ai an samu rigima. Na sha sai dai dagaji. Tun da ake a mutum, tun Annabi na da rai, in ya faɗi magana, sabai suna rabuwa biyu wajen fahimtarta. Tun a Bani Ƙuraiza da ya ce kar wanda ya sallar la'asar sai a Bani Ƙuraiza in ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira. Waɗansu suka fahimci ana nufin sauri, amma in sallar ta yi a yi a tafi. Waɗansu suka ce ko gobe za a kai sai an je. Da aka je, Annabi alaihi ya da su barinsa haka. Na ce dan wannan saɓanin, wannan ya ce a yi, yana da hujjojinsa, wannan ya ce kar a yi, me rigima? Babu wata fitina take tsakanin su, sai dai in so aka yi. Kuma daman haka ake son, wato religious tolerance, kar a sami intolerance, rashin haƙuri. Da an samu saɓanin fahimta, ka so mu tura ɗan uwanka wuta, shi ma yana tura ka yana kafirta ka, ba daidai ba ne. Lokacin da aka zo rubuta Alƙur'ani, me ya faru? Sai na Abubakar radiyallahu anhu da sai na Umar kamar ba su taɓa sanin juna ba. Sai na Umar ya fito na fito, sai na Abubakar ya fito na fito. Da aka yi, sai ya ce da shi, wallahi innahu khairu, sai ya shiru kawai. Sai na Abubakar ya gane haka ne, sai ya ce a zo a yi. Ya ce ba musulunci ba ne ku kuke ake ta rura wuta, wanda bai gane ba shi kuma sai ya hau kai ya bi ya cuci addininsa. Ai ba rigima, ba abin da zai kawo rigima muddar wane ya fahimci kaza, wane ya fahimci kaza. Wannan fahimtar da wanan ya yi, ba shi da tabbas in mala'ika Jibril ya zo ya buga wa tasa fahimtar tambari, shi ma wancan haka. Duk abin da ake so mu yi ƙoƙari mu haɗu a ƙarshe, in mun zo fita daga duniya, fita da imani. Kuma kowa addinin yake wa ƙoƙari ya fitar. Sannan mutane su dinga lura da magabata, abin da suka yi. Shehu Yusuf Nabahani me yayi a wajen maganganunsa akan Ibn Taymiyya? Cewa shi baya su kansa, duk abin da yi kishin Annabi yake alaisa, gudun kada a shigar wa da sunar Annabi wani abu i ba don komai ba. Kaga kyautata masa zato. Amma da an sauka daga irin wayannan, to kafirci na Yahuda zai shigo. Abin da suke so, al'umma Annabi ta rabe, tana rabuwa, shikenan fitina ta shiga cikinta. Addinin sai a bashi, sai a bajaki a dinga dukan taiki. Abubuwan da mutane suke da buƙata na sanin addini ba san shi ba. Yanzu in an zo ka tara mutane, wa'yanda suka iya tsarki kaɗan ne, kaɗan ne a mazan da matan. Masu tsarki na al'ada na mata wanda suka fahimci yadda ake kaɗan ne. Sannan jana'izar nan in aka zo, sai ka ga yaya za a yi. Wa'yanda suka san adadin kabarbarin da ake jana'iza su ma ba su da yawa. Wanda suka san addu'ar da ake yi in an zo sallar jana'iza kaɗan ne. Wanda suka san an fara sallar jana'iza ba da tare da su ba, sun zo sun shiga, in liman ya sallama ya za su gyara sallarsa ta kammala, ba su sani ba. To duk an rabu da wa'annan, an zo ana ta rigingimun abin da Yahudu suka cuso wa mutane. Suka cuso wa mutane. An cuso wa mutane cewa su daina haihuwa. Shi ma makircin Yahudawa ne. Duk wanda ya kasaita ya kuɗi, sai ce bari ya rage yawan mutanen duniya. Babu dalilin da baya baka ƙwaya ɗaya ta abinci. Ko ƙasar gidansa baya ɗebowa ya baka, akan me zai ci kana shan wuya? Kuma an ga inda yawa iki. Ko Bahaushe yana cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duba tashoshin da suke magana akan dabbobin daji.
Kaga toran giwa, zakoki sun sa shi a gaba, sai gan shi suna ta ci, sun kai shi ƙasa. To duk ran da ba ku da yawa, murƙushe ku ba aiki ba ne. To mutanen mu sun kasa gane wani, har malama, sai wanda Allah sa gaya suka fahimci haka. Amma haɗari ake ciki. Yanzu ga wannan da ya hau ya rikita duniya a yanzu. Ba na jin ya yi kwana 14, amma yanzu har wayannan abubuwan sun fara girgiza. Kuɗaɗen da Amerika take bayarwa, da su ake ta ƙayyade iyalin nan. Amerika za ta ba da kuɗi ne a ƙayyade mai mu ƙaru, amma mutanen mu sun kasa ganewa. Yanzu mu ya fara girgiza, duniya ta shiga wani abu, ya janye, ya ce ba zai ƙara bayarwa ba. Ita ƙungiyar da ta zo ta yaɗa corona, aka hana sallar juma'a, aka yi waye, ita ma bala'in ya faɗa mata, ya ce ya fita. Ka gani, ta wani ɓangaren yana ta abin saɓannarsa, wani gurin kuma abin da i musulunci ne zai ƙaru. Amma dai mai ta addu'a, Allah ya mana maganin sharrinsa. Duk abin da zai yi, Allah ya zare masa tasiri akan musulmi, yayi ya gama yana fanko, in ya ƙare ciji yatsa, shikenan. Eh,